وحدثت.
An zantar da ni.
أن أبا الفضل الجوهري.
Cewa wani mutum da ake ce da shi Abul Fadlil Jauhari.
لما ورد المدينة زائرا وقرب من بيوتها.
Yayin da ya tafi Madina yana mai ziyara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qaruba ya kusanto min buyutiha daga gidajen Madina.
ترجل ومشى باكيا منشدا.
Yana fara hango gidajen Madina sai isauka daga kan raƙumin nasa, wa masha itahu a ƙafa bakiyan ina ta kuka. Haka yake malam, ko yanzu ma haka ne. Akwai wani babban titi wanda nan ne hanyar shiga Madina. Malam, daga can nesa za ka fara ganin to an doso babbar fada fa. An doso mahabadul wahayi. An doso darul hijirati. An doso inda nan ne mahallin nazarin layi, nan Allah yake kallo. Wa'inda suka tafi da shauƙi sai ka ga hankalinsu yana tumanya malam, sai ka ga ana hawaye daga can nesa malam. Za ka hango dogwayen hasumayoyin nan, ga koriyar ƙubba nan a tsakiya kuma ana ta kuka, farin ciki ya cika zuciya.
منشدا.
Yana ta rera wani yabo.
ولما رأينا رسم من لم يدع لنا فؤادا لإرفان الرسوم ولا لبا نزلنا عن الأكوار نمشي كرامة لمن بان عنه أن نلم به ركبا.
Walamma ra'aina, yayin da muka hango rasma, alamomin gidajen nan na annabin nan da lam yada alana fu'adan li irfanin rusumi wala lubba, wanda da muka hango alamun gidansa muka manta da kowace alama a duniya, hankalinmu muka rasa inda yake. To yayin da muka hango wannan gidaje, muka hango wannan koriyar ƙubba, muka hango, kana jin yadda zaka ji su yau Yusufun Nabahani suna lissafa maka, yadda zaka ji Shehu Ibrahim suna cewa idan wa shimsa kharatan masa'a fi jambi hamzatin, idan ta can ka shigo, ce in kuma ba ta nan ka shigo ba za ka ga gamu da guri kaza, ka gamu da guri kaza, halilai ya arriji inda kahawata rabigi tabitu tura'in najma min kulli bazigi wasir yawmahu fa in tabillaka qubbatun duwaina sama tuzri bi nuril bawazigi. Yace daga nan ka turmuza kundukukinka a ƙasa don ka zo gaban sarkin kyauta. Saboda haka a nan gurin ya ce da muka hango gurin nan sai muka ji gaba ɗayan wata alama a duniya mun manta da ita. Gaba ɗayan hankalinmu shi mai wannan gidan bai ban mana ragowa hankali ba sai da ya ɗebe shi. Nazalna anil akawari, ce ai muna hango gurin nan sai muka sauka gabarin siddi, namshi muna tafi a ƙafa, karamatan dan girmamawa gare shi, dan ban girma liman bana anhu annu limma bihi rakaba, ga annabin nan da ya fi ƙarfin wani bawa izo gabansa akan wani abu. Duk kowaye kai ka sauka, ko shugaban ƙasa ne kai, ashe in ka zo gun baka kai ƙwayar zarra ba. In malami ne kai, ashe da ƙaƙƙen balidi ne kai, baka san komai ba in ka zo nan gurin nan. Ko da awa kuɗi za ka je da ita nan gurin babu, ballantana ilimin Allah kuma. Saboda mai gidan ne yake cewa inna atqakum wa a'lamukum billahi ana, ke ni ne na fi dukkan bayin Allah dukka da na farko da na ƙarshe, babu wanda ya kamo tafin ƙafata a wajen sanin Allah da wajen ilimi gabaki ɗaya. To a nan ne muka sauka, muna tafi a ƙafa ga annabin nan da ya fi ƙarfin wani bawa izo gabansa akan wani abu. Sallallahu alaihi wasallam.
وحكي عن بعض المريدين.
An hakaito daga shashin wasu muridai.
أنه لما أشرف على مدينة الرسول صلى الله عليه وسلم.
Cewa yayin da ya tsinkayo a zuwa Madinar manzan Allah, kana jin da yadda Madina take lamari yanzu. Yanzu yau ɗin nan ka je filin jirgi za ka ga mutane sama da 500 sun tashi za su tafi. Can kuma in ka sauka ba za a taɓa yin minti 2 jirgi bai sauka ba ko wani bai tashi ba. Kuma duk wanda ya sauka masu gaida annabi ya ɗauko. Duk wanda ya kwasa wanda suka gaida annabi ne suka dawo za su koma gida. Aikin da ake ta yi kenan, kamar duniya bata gane haka ba. To yayin da ya hango Madina ya taho.